الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, da shi ne ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 7 ga watan Ramadan, hijira ta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda yau ita ce ranar 24 ga watan biyu shekara ta 2026. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tarjama Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa dai ba a mance ba, a jiya mun tsaya ne aya ta 152 ko? Aya ta 152 a cikin Suratu Ali Imran. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi ne aya ta 153, idh tus'iduna wala talwuna.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم، والله خبير بما تعملون.
Je gaba kaɗan.
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية، يقولون هل لنا من الأمر من شيء، يقولون هل لنا من الأمر من شيء، قل إن الأمر كله لله، يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك، يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا، قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم، والله عليم بذات الصدور.
To, kamar yadda muka sani ‘yan uwa, Alkur'ani cike yake da labarai da bayyana abin da ya faru. A wani lokaci Alkur'ani yana magana da waɗanda abin ya faru da su, su sun san haka aka yi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala Wato mai hikima ne. Kuma wannan labarin da aka bayar, komun shekarun da za a yi, a duk lokacin da ka bibiyi wannan labarin sai ka ji kamar yanzu abin ya faru. Har yanzu ana filin faɗan Uhudu, har yanzu ana kan kafsawa, har yanzu ana kan wannan gumurzu da ake yi. Bayan Allah ya ce walaƙad sadaqakumullahu wa'adahu, ko mun riga mun karanta baya, Allah ya gaskata muku alƙawarin da ya muku zai baku nasara. Idh tahussunahum bi iznihi, lokacin da kuke kakkashe su kuna nasara a kansu, amma da izinin Allah ne, domin nasara tana hannun wa? Tana hannun Allah. Sai da aka wayi gari kun yi jayayya, kun saba umarnin manzan Allah, sai al'amura suka canja, sai aka dawo ku ake kashewa. To shine Allah yake ba da labari a nan. Za ka ga in ka duba Al-Misbahul Munir fi Tahdhibi Tafsir Ibn Kathir, Idadu Jama'ati min al-Ulama, na shi Safiyur Rahman al-Mubarakfuri rahmatullahi alai, yake cewa zikiru ma asaba ba'd al-muslimina yawma Uhud. A nan ayar za a ambata maka abin da ya samu wasu musulmi kenan, ba duka ba, ko ba haka ba? Wasu daga cikin musulmi, abin da ya same su a ranar faɗan Uhudu min alhazima, na karyewa, na rugujewa da aka samu. Yaƙi yana hannunka ya dawo ya karye daga hannunka. To wannan shine abin da za a ambata mana ainihin a yanzu. Allah ta'ala yake cewa iz tus'iduna, ka ambata musu lokacin da kuke hawa saman dutse kuna gudu, wala talwuna ala ahadin, ba ku waiwayan kowa, gudu kawai kuke yi. To kaji, ai sarafakum anhum, Allah ya ɗauke ku daga kansu, ya ainihin juyar da ku. Da kuke nasara, sai Allah ya maida ku a tsakiya, sojoji gabanku, sojoji bayanku, ko ina kisa ake muku, sakamakon saba wa umarnin kwamanda Abdullahi ibn Jubair. Tsarin kwamandin, a ba da umarni a wajen yaƙi, abu ne da musulunci ya zo da shi. Ana ganewa? A wani lokaci ba ƙarfinku yake sa ku yi nasara ba, a'a, biyayya. Jama'a, muna gane wannan? Har yau dai ƙasar nan idan aka ce maka wace cibiya ce mafi tarbiyya, za ka ce sojoji. Har yau dai, domin su ne har yanzu wala'an suka ƙasa ne. Sukan 'yan sanda ba a maganan, tunin al'amura suka lalace, ba ma wanda ya kai su lalacewa. A to ba gaskiya ba ne? Tunda sun lalace ba dole a faɗi ba? Kowa na gani, ai akwai abin da ba la yakhtalifu fihi ithnani, ko ba haka ba? Alƙalai za a yi magana akan lalace wasu, ai kowa san lalatattu ne. Haka kawai ya ƙi yin shari'a, ya je ya aje 'ya'yan mutane a prison da sunan remand, tunda ai ba baban shi aka aje ba, ba maman shi aka aje ba, baban wani ne, ko ba haka ba? Mamar wani ce, ɗan wani ne. Zalunci ne. Jinkirta wanda kuke ce menene, justice delay, justice deny, akwai da wani turanci da kuke bugawa, ni ma ji ne kuna faɗi. Yawwa, a ce aiwa mutum hukunci, akwai wanda ya shekara 20 a prison, har yau ba a kai ƙarshen shari'arsa ba. Wannan ba zalunci ba ne? Me ake jira? Ke sa musulunci nan take ne, shari'ar musulunci nan take za a yi ma hukunci, ka san matsayinka. To wannan tsari na a ba da umarni ka bi, wanda kaga sojoji da aka ce mai tsaya nan zai tsaya, har yanzu suke da wannan ko? Wannan tsarin da ka gani alkhairi ne, musulunci ya kawo shi. Rashin bin wannan tsarin yana haifar da matsala. A ce tsaya nan, ka ce a'a, ko a je a dawo ba a ganka ba. An san cewa muna da soja biyar a wuri kaza, don haka idan an yi kora muna da waɗanda za su ba mu mai kariya. Kana zuwa wurin sai ka gaba kowa. Jama'a, muna gane wannan? Shi ne abin da yake faruwa da yawa daga cikin sojojinmu, a hallaka su saboda tsarin in an ce a yi ba a yi, in an ce a bari wasu lokutan ba a bari. To wannan an fara samu tun a cikin musulunci. Jama'a, muna gane wannan tsarin kenan. Kuma haka tsarin Islam ya zo da shi. Shine Allah ke ba mu labarin lokacin da suke hawa saman dutse. Allah ta'ala ya ce wala taluna ala ahad, ba kwa waiwayen kowa. Allah ya juyar da ku daga gare su, ai kun juya haribina min a'daikum, kuna gudun makiya.
Babu abin da ya fi zama bala'i a ce ka ruga da gudu, maƙiyi ya biyo ka da makami. Ko ba haka ba? Ana yaƙi, a ce yaƙi ya karye maka, yanzu gudu kake, kai ake bi, kana gudun ceton rai, al'amura sun lalace. Allah ya ce kuna gudu ainihin bakwa waiwayen baya, ai kuna gudun maƙiyanku. To kaji, kuna gudun abin da zai same ku, shine id tus'aduna, ko lokacin da kuke hawa fil jabali akan dutse, wala taluna ala ahadin, ba ku waiwayen kowa, wa antum la taluna ala ahadin min ad-dahshati wal khawfi war ru'bi, saboda tsoro, saboda firgici, kun ruga ba ku juyowa. Idan ka ga mutum yana gudu yana waiwaye, bala'in ɗan kaɗan ne. An gane? Mutum yana gudu sai ya waiwaya ya ga me ake yi, a da saura, da sauƙi ne. Idan lamari ba sauƙi, idan mutum ya ruga a guje, sai ya daina jin alamun abin da ya faru kafin zai dawo hankalinsa. To kaji, ai duk wanda ya ga mutuwa da gaske yake yi. War rasulu ya da ukum, a lokacin annabi yana ta kiran ku ku dawo, fi ukhrakum, annabi yana kiran na baya, mutane sun tafi, waye na baya wanda zai ji shi? Wane, wane, ku dawo. Annabi yana ta kira ku dawo, ku zo. Annabi yana ta kiran ku. Eh, ai wa huwa kad khallaftumuhu wara'a zuhurikum, kun bar annabi can bayan ku, duk ma abin da zai samai ya samai, ku dai kun gudu. Annabi yana kiran ku ila tarkil firar, ku daina wannan gudu da kuke, ku dawo, ku daina gudu min al'ada, ku daina gudun makiya, ku dawo a kafsa, wa ila raja'ati wal audati wal karra. Annabi yana ta kiran ku, ku dawo, ku zo a kara, ku zo a buga, ku zo a tirza, amma kun riga kun gudu, kuna hawa dutse. Ka san yana da wahala doki ya hau dutse. Idan mutum ya biyo ka bisa doki yana sara, in ka hau bisa dutse, in dai ba maharbi ba, dole ya ƙyale ka. To kuna ta hawa dutse kuna gudu, kun bar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a baya, ba abin da yake gaban ku sai neman tsira. A lokacin da lamma shaddal mushrikuna alal muslimin bi Uhudin, a lokacin da mushrikai suka yi wa muminai musulmai ƙofar raggo, suka yi musu ƙawanya, fa hazamuhum, suka ainihin karya su, suka rusa su. Da kala ba'duhum al-madina, wasu suka tsere Madina, wa talaqa ba'duhum fawqa al-jabal, wasu kuma suka hau saman dutse. To kaji, faqamu alaiha, suka tsaya. Wa ja'ala rasulu sallallahu alaihi wa sallam yad'uhum, yad'u nas, annabi yana ci gaba da kiran mutane, yana cewa ilayya ibadallah, bayin Allah ku dawo, ilayya ibadallah, bayin Allah ku dawo. Ba ƙaramin laifi ba ne annabi ya kira ka, ka tsaya yin wani abu har sai ka gama ka zo, ba ƙaramin laifi ba ne. Idan annabi ya ce yana kiranka, ko ka ji sautin shi yana kiranka, duk abin da kake za ka bari ne ka zo. Amma kaga an kai lokacin da mutum yana gudu, annabi yana ya dawo, ko saurare baya yi, ai ka san ta me ta ɓaci. An ɓata aiki. To kaji, annabi yana kiran ku sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ilayya ibadallah. Fa zakara Allahu su'udahum alal jabal. Anan ayar sai Allah ya ambata mana yadda suke hawa ainihin wannan saman dutse, suna hawa kan shi. Sannan Allah ya ambata mana da'awat, wato du'a annabi sallallahu alaihi wasallam iyahum, yadda annabi yake kiran su. Faqala, sai Allah yake cewa id tusiduna, lokacin da kuke hawa ainihin akan wannan wato dutse, wala taluna ala ahadin, ba kwa waiwayan kowa. Annabi yana ta kirawa ne, ya ku bayan Allah, ina gudu da ake yi. To kaji, to daga nan ne aka samu difa'ul ansari, al-ansari wal muhajirina min ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam, yanda aka samu wani mutumin Madina ya tsaya ya ba annabi sallallahu alaihi wasallama kariya, da kuma wasu mutane na garin Madina, aka tsaya kafsawa kadai domin kare manzon Allah. Duka an tsaya ne domin kare annabi. Wanda in za mu tuna wancan kissa, duk lokacin da aka yi wa annabi ƙawanya, annabi zai ce waye zai kara da su, ko sai a samu wanda zai kara da su. Farkon wanda ya fara ɗaga hannu Shine Talhatu ibn Ubaidillah. Talhatu ibn Ubaidillah. Talha ɗan Ubaidullah mutumin Madina ne, amma sai Annabi bai ba shi dama ba sai daga baya, sai da waɗancan mutanen suka ƙare, Annabi ya ce wa Talha cewa an zo lokacinka. To daga nan ne fa Talha ya nuna bajinta, iya bajinta, duk abin da ya kama a yi, babu abin da Talha ɗan Ubaidullahi bai wa manzon Allah ba, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Sa'id ibn al-Musayyib yake cewa naji daga Sa'adu ibn Abi Waqas yana cewa nafalali Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kinanatahu yawma Uhud. Annabi ya zube man wato kwarinsa, kwari ko baka za a ce, an dai san kwari da baka. Me ake kiran 'ya'yan abinda ake harbawa? Kibau. To da yawa shine kibau ko kibiya, da yawa kuma me? Eh, yawa. Ni na san Hausa takan ƙwace mana saboda waɗannan abubuwan suna neman su zama tarihi, kusan an daina yayin su, ya ɗan kau kaɗan. To Sa'adu ɗan Abi Waqas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zube masa kibau na harbin kwari da baka ɗin nan ko. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce: "Irmi fidaka abi wa ummi." Wannan yana daga cikin ɗaiɗaikun mutanen da Annabi ya ce masa mahaifina da mahaifiyata fansa ne gare ka. Annabi da kansa fa, duk wanda ya ce maka fidaka abi wa ummi, to wannan ya kai maka ƙarshen abin da zai kai maka. Jama'a, muna ganewa? Annabi ya ce wa Sa'ad ibn Abi Waqas, ya ce: "Irmi fidaka abi wa ummi, mahaifina da mahaifiyata fansa ne a gare ka, har ba." Annabi bai yi ƙasa a gwiwa ba, kuma bai miƙa wuya ba. Annabi ya ce ci gaba da harbi, a ci gaba da wuta. To kaji, arne sai da wuta, wannan ita ce gaskiyar magana. Bai bari kai addini sai ya ji wuta. Annabi ya ce: "Irmi fidaka abi wa ummi, har ba." To daga nan kuwa yake cewa shi Sa'ad dan Abi Waqas ya ce: "Ra'aitu yawma Uhudin an yaminin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama wa an yasarihi rajulaini." A wannan rana ce na gani gefen daman manzan Allah da gefen hagunsa, na ga wasu mutane guda biyu, alaihi ma thiyabun bid, suna da fararen kaya fari kar, yuqatilani anhu ashaddal qitali, suna taya manzon Allah yaƙi mafi tsananin yaƙi. Mutane guda biyu masu fararen kaya. To kaji, ma ra'aitu huma qabla, wato qabla zalika al-yawmi wala ba'da. Daga bayan wannan ranan, kafin ranan nan ban taba ganin su ba, ban san su ba. Kaga ko duk wanda yake sahabin manzon Allah ne yana zama a Madina, Sa'ad ibn Abi Waqqas ya san shi, ko ba haka ba? Yace amma ga su suna taya Annabi yaƙi da fararen kaya, ɗaya gefen dama, ɗaya gefen hagu, suna taya Annabi yaƙi. Ya ce daga wannan rana ban ƙara ganin su ba, dama ban san su ba, kuma bayan yaƙin ban ƙara ganin su ba. Shi yasa malamai suka ce wayannan mutane Jibrilu ne da Mika'ilu, Allah ya sako da su a yi faɗa. Yasa Allah ya ce: "Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah."
تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين.
Allah ta'ala ke cewa shi fa wannan annabin, Annabi Muhammad, idan ma ba ku taimake shi ba, Allah ya riga ya taimake shi. Akwai taimakon Allah tare da manzon Allah. Jama'a, muna gane wannan? Akwai taimakon Allah tare da manzon Allah. Don haka Allah ya ce za mu saukan mai da mala'iku, suna sauka. A yaƙin Badar an ga mala'iku ƙuru-ƙuru. A yaƙin Uhudu, Sa'adu bin Abi Waqas ya ce da idona na ga mutane da fararen kaya. Ka kusan duk wanda yake kusa da Annabi ya ce ya ga wani abu, to a gaskata shi. Suna da fararen kaya, suna tsananin yaƙi irin wanda ba mu taɓa ganin irin wannan yaƙi ba, suna kare manzon Allah. Aka kafsa wannan yaƙi. Yake cewa wa absara Wannan wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum ɗaya daga cikin manyan kafirai wanda ya rantsuwa ya ce sai ya kashe Annabi. Da yawa fa sun zo yaƙin ne don su ga bayan manzon Allah. Wani ma ya zo filin yaƙi yana cewa, "Ku nuna min Muhammadu, ku nuna min shi, ina yake?" Bai ma san annabin ba, gayyato shi aka yi, gayyato shi aka yi. Ba yau kafirai suke yo gayya ba, ana ganewa? Zan iya tunawa a shekarar 2000, shekarar 2000, a lokacin da aka zo da issue na shari'ar Musulunci a Kaduna, Musulmi suke neman a yi musu shari'a, su ba ruwan kowa da shari'a. A'a, ai abin da bai shafe ka ba, ai bai shafe ka ba ko? Yanzu haka ba ana da kotun shari'a ba? An ce wanda ba musulmi ba sai ya je? Ai ba ai ba ko? A wannan lokacin waɗanda ba musulmi ba, kafirai, suka yi haya 'yan uwansu arna daga Filato, wasu daga Taraba, daga wurare daban-daban. Ranar Monday, waɗanda muke zuwa wuraren ayyuka da su, kai tun kafin ranan, waɗanda muke da sanayya sai mu ce maka, "Wane, gobe ba za ka yi tafiya ba? Ya kamata ka yi tafiya, ba inda za ka." Sun ƙi gaya mana abin da suka shirya. Amma wanda yake ɗan son ka ko yake ɗan ganin kuna gaisawa mutunci sai riƙa ce maka, "Wane, ba za ka yi tafiya ba? Ya kamata ka ɗan yi tafiya." Ashe sun riga sun yo gayya, duk wani musulmin da ya kwana Kaduna a gama da shi. Wannan shine plan ɗin. Duk wani musulmin da ya kwana a jihar Kaduna a gama da shi. Mu da muke kusa da bariki, hatta yaran da suke bariki fa 'ya'yan sojoji ne, ba 'ya'yan civilian ba fa, amma wallahi gangarowa suke yadda ƙasar ranar sallah. Muna ganin suna ta shigowa lafiya kawai, kafin ƙarfe 9 zanga-zanga ta kaure a Kaduna, ba shari'a, ba shari'a. Ina ruwanku da shari'a? Zuwa 10:30 hantsi ya ɗaga, sai dai a zo mana da labari kawai sun kashe wani, sun buge wani, sun ƙona wuri kaza. Amma kuma a wayi gari har yau babu abin da gwamnati ta yi. Har kuma kana tambaya daga ina fitina take zuwa. Da yawan waɗanda suka zo daga Filato da Taraba, hanya ma ba su sani ba. Wannan yasa suka kai kansu ga hallaka ma. A jirgin ƙasa aka kawo da yawa. Allah ya sauwaƙe. Babu ƙasar da ba ta da kan gado irin ƙasar nan. Yana baƙin cikin abin da yake faruwa a Najeriya. A cikin wannan satin an kashe mutum ya fi mutum 300 a Najeriya. Nakan yawan maimaita muku wannan. Wajibin gwamnati ne tsare ran kowa da kowa, ko musulmi ko kirista ko mara addini. Wajibi ne gwamnati ta tsare ran duk ɗan ƙasa. Jama'a, muna gane wannan? Wajibinta ne. Idan ba za ka iya tsara rayuka ba, wanda shine primary assignment, akwai abubuwa guda biyar da ya zama su ne ad-daruriyat al-khamsa, abu guda biyar wanda suke ce ma five priorities, abin da yake wajibi na a kiyaye shi guda biyar. Na farko shine hifzuddin, kiyaye addini. Dole gwamnati ta kiyaye wa mutane addininsu. Bai yiwuwa a samu daga cikin Kirista mutum ya fito shafinsa na Facebook ya zagi Annabi kuma a ce ƙasa ta zauna lafiya. Muna ƙara faɗin wannan, akan zagin Annabi daga Kiristoci, ƙasar nan tana iya kawo ƙarshe a matsayin ƙasa, wallahi. Kuma mun faɗi wannan a mimbari, mun maimaita, muna faɗa ne don kada ya faru. Akan taɓa mutuncin Annabi, a samu wani Kirista ya fito shafinsa na Facebook ko TikTok ya aibata manzon Allah a Najeriya, ƙasar da musulmi suke 80% ko sama da haka. Kai ka san in banda mu masu son zaman lafiya ne, da ƙasar nan ta ƙone, wallahi jama'a. Amma haka suke yi. Ka je shafukan suka gani, kuma a ce wai hukuma ta kasa gano shi, wai sai ni mai wa'azi. Ko ba haka ba? Ga wanda ya zagi Annabi, kuma zagin yayi da gaske. Har yanzu ina da screenshot na wasu da yawa da suka fito suka aibata manzan Allah. Kiristoci ne. Ba daidai ba ne gwamnati ta bari. Ya kamata a yi doka akan zagin addinin wasu gaba ɗaya. Duk da dai na san ba a taɓa samu ba, kuma ba za a taɓa samun musulmi ba ya zagi Annabi Isa.
Hasali ma in baka yadda da Annabi Isa ba, kai ba musulmi ba ne. Amma mu mun yadda da Annabi Isa ne a matsayin manzon Allah ne. Cikin manyan manzanni guda biyar, Annabi Isa yana ciki. Shi ne wanda ya aje aiki annabinmu ya ɗauka daga wajensa. Jama'a, muna gane wannan? Kenan abubuwan nan guda biyar da muke kiran gwamnati ta kiyaye wa al'umma, na farko shine kiyaye addini. A samar da doka. Ba zan fito kafafen watsa labarai in aibata addinin Kirista ba, domin Allah ya hana ni, ya ce wala tasubbul ladhina yad'una min dunillahi fa yasubbullaha.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Wannan mu shine dokan mu cikin Alkur'ani. Allah ta'ala ce wala tasubbul ladhina yad'una min dunillahi, kada ku zagi waɗanda suke kiran wani Allah, masu bautar gunki, masu bautar Annabi Isa, masu bautar ruwa, masu duk wanda yake bautar wani Allah. Allah ya ba mu umarnin kada mu zage shi. Idan ka zage shi, ka saba wa Allah. Me ya hikimar da ya sa Allah ya hana mu zagin nasu allolin? Fa yasubbullaha, sai su fake da zagin ka su zagi Allah, saboda wato tsallake iyaka bi gairi ilimin, ba tare da ilimi ba. Dole ne gwamnatin Najeriya, idan da gaske gwamnati kina so a zauna lafiya, to a kare addinin mutane. Addini shine abin da ya fi mutunci a zuciyar ɗan adam, domin shi kaɗai ne abin da ba a ba mutum kuɗi kuma yana yi, kuma ya yadda ya mutu a kai. Kenan addini ba wasa ba ne. Gwamnati ta samar da doka, babu zagin annabi a ƙasa, babu cin mutuncin manzan Allah, babu cin mutuncin addinin wasu. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu shine hifzun nafs, kiyaye rayuka. Wannan wasan kwaikwayo da ake yi da rayukan al'umma a Najeriya, a ce yau an kashe mutum 300, gobe an kashe mutum 10, jibi an kashe 30, yau an kashe kaza. Wannan abin in ya ci gaba fa akwai matsala. Kuma kada ku manta, abin nan arewa yake faruwa. Sai dai shi sharri idan ya tsiro a gidan wani, baka taimaka mashi an yi maganinsa ba, yana nan zuwa kanka. Lokacin da aka samu fitinar Boko Haram a jihar Borno, ta tsallaka Yobe, ta ɓulla Adamawa, ta ɗanyi wani sashe na Bauchi, ba haka aka ci gaba ba har ta fara zuwa hannan Abuja. Allah ya taimaka aka danna abin da kyar. Aka zo aka samu 'yan bindiga na bandit, tun suna yi a Zamfara, wanda suke makwabtaka da Zamfara suna ganin ba ruwansu. Yau abin ya zama gashi a Sokoto ko ina, ya tafi jihar Kebbi, jihar Katsina ma ta samu, Kaduna ma ta ɗauka. Ina ne babu abin nan? Yau gashi abin ya je jihar Kwara, eh? Naija, Kwara, Ondo, da haka da haka zai baibaye ƙasar gaba ɗaya. Dole ne gwamnati ta ƙara wa sojoji albashi. Wai kwanan nan ne fa aka ba soja albashi 100,000 da ɗan kai, 100,000, sai ka rasa uwar da zai saya. A dai wannan ƙasar naira 100,000 kai ka san ko yaro ne ba ta riƙe shi, bare wanda ka ba makami ya sai da ransa, kuma ka ɗau 100,000. Da fa kuɗin bai kai 100,000 ba albashin soja. Ai kaga drama ce ake, ba da gaske ake ba. Mun sha ba da shawara, 'yan majalisa ba buƙata ai ta ba su kuɗi ba kan gado, a rage kuɗinsu, a kasa kuɗinsu 10, a zabtare kashi 8 a biya sojoji domin suke aiki. Shi mafiya bai zama gwamna, ko ba haka ba? A biya sojoji albashi mai tsoka, sannan a ɗauki yara soja, a ɗauke su 'yan sanda, a ɗauke su sauran jami'an tsaro mana. Don Allah, ƙasar nan babu kuɗin da za a ɗau sojoji ne? Akwai mana. A ce ƙasa irin Najeriya wanda population ɗinta ko rantsuwa kai baka kafara mun fi miliyan 300, ko ba haka ba? Lokacin da aka yi wancan census, ni kaɗai aka ƙirga, amma yanzu wanda ke ƙarƙashi na wuce 40. Kun gane ai? Kun gane me nake nufi? Ƙila lokacin alaran shi kaɗai aka ƙirga, yanzu akwai mutane ƙarƙashinsa ƙila sun wuce 10. Yaya, ƙaruwa muke ko raguwa? So don haka Najeriya an fi mutum miliyan 300, amma tsakanin sojoji da 'yan sanda gaba ɗaya kakab ba su kai 500,000 ba.
Cikakken 500,000, duk kame-kame ake. Sai idan za a yi siyasa a jihar, a ɗauko su a zuba su, su ɗan kare musu ƙuri'a. In an gama, su mai da su inda za su mai da su, su wulakantar da su kamar yadda suka saba. Ba shi ne abin da ake yi ba? To dole ne a tsaya tsayin daka, a ɗau sojoji masu yawa, a biya su albashi na gaskiya, a mutunta su, a ba su allowance allowance, a karrama su, a mutunta sojoji, sannan a ainihin sa su a ɗauka da yawa ta yadda sashi zai ƙarfafi sashi a wajen wannan yaƙin. In ba haka ba, wannan yaƙin ba zai kare ba. Yanzu don Allah, ko ta alama da ke nuna bandit za su zo ƙarshe? Kullum ma ƙara mai suke, ƙara ƙarfi suke yi. Gara ma ai sulhun da su, sulhun ya fi, tunda ba a yaƙin bai yiwuwa. Yaƙin babu abin da mukafa a cikinsa, babu. To dole ne gwamnati ta kiyaye rayuka. Ana ganewa? Abu na uku shine hifzul akali, kiyaye hankali. Kiyaye me? Hankali. Idan kuka bari ƙungiyar 'yan ƙwaya suka yi yawa a ƙasarku, sai an wayi gari ɗanka yana iya marinka, ai ɗan ƙwaya ne. Sai an wayi gari matarka na iya kashe ka da wuƙa, ai 'yar ƙwaya ce. Matarka na shan ƙwaya baka sani ba. Wannan abin da yake faruwa na bandit yana da nasaba da shan ƙwayoyi. Jama'a, muna ganewa? Yanzu ga abin da ya faru a Mexico ne ko Brazil ne? Ka Mexico ne. Wani ne aka kashe, dillalin ƙwaya sananne wanda ya riga ya yi ƙarfi a jihohin ƙasar, dillalin ƙwaya. Eh? Bayan an kashe shi, yaransa suka fito, suna da muggan makamai da ya fi na sojoji don suke da kuɗi, suna da makaman da ya fi na 'yan sanda. Yanzu ƙasar tana nan a ƙone, an dakatar da zirga-zirgar jirage, an ƙona wuraren jirgin ƙasa, an ƙona bankuna, an ƙona tituna. Yaushe aka bari wannan ɗan ƙwaya ya girma haka? Idan da gwamnati ta taka wa 'yan ƙwaya birki, za a kai haka? Shi yasa shine sharrul mukhaddarat, sharri na ƙwaya. Eh, wannan ɗan abin da ka gani wasu mutane da 'yan jajayen kaya akan titi, su ga motar KSTA da Kano Line, su tare su suna burkuce musu kaya, wannan duk shegantaka ce, ba shi ne asalin faɗa da ƙwaya ba. Dole ku yi abin digital, abin nan an riga an ci gaba. Ko ba haka ba? Ya za a yi mutane su yi lodi a gareji, har ku bari su loda a mota? Garejin ba ku da jami'ai, kuka bari suka loda a mota suna tafiya kan hanya, ku tsaye da su a rana, ku sauke su, ku sauke kayansu. Haka ake yi, kuma suna da inda za su, ƙasa kuma ba tsaro. Wannan zalunci ne, ba daidai ba ne. Ya kamata a yi amfani da zamani, a yi amfani da karnuka, a yi amfani da injina, a yi amfani da mashina, ta yadda za a gane cewa wannan yana ɗauke da me? Ƙwaya. Kuma wannan ƙwayar da yawa 'yan siyasa kuke shigo da ita. A cikin ku waye ba a tuhumce shi ba da dillancin ƙwaya a cikin ku? Ai ɗaiɗaya ne, sai wanda Allah ya ƙetar da shi. Wallahi duk wanda yake da ra'ayi akan ci gaban barna yana da wahala ya yaƙi barna. Yana da ra'ayi akan barna ta ci gaba, to baya tsayawa tsayin daka ya yaƙi da barna. Yanzu dai Bahaushe yake cewa gani ga wane ya ishi wane mai tsoron Allah. Wannan fa shugaba ne na 'yan sai da ƙwaya aka bari ya yi ƙarfi a ƙasa, har sai da ya taɓa kai wa shugaban 'yan sanda na ƙasar, sai da ya taɓa kai masa hari, har ma an yi zaton ya mutu. Aka kai shi asibiti, aka ceto ransa da ƙyar. Shi kuma ya ɗaukan makansa alwashi. Ɗan ƙasar Mexico ɗin ne, amma asalinsa Balaraben Lebanon ne. Kasan Balarabe da taurin rai. Ya ce ya ɗaukar wa kansa alkawarin sai ya kawo ƙarshen wannan shugaban 'yan ta'adda, kuma sai da ya kawo ƙarshensa, yau kwana 2 ko 3 da kashe shi. Ya kawo ƙarshensa ɗin, amma fa yaransa na nan sun cinna wa ƙasar wuta, don ya riga ya yi ƙarfi, ya yi ƙarfi. To mu ma a Najeriya, idan ka ce za ka yi wa'azi ma akan 'yan ƙwaya, suna iya sawa a kashe ka. Ko ba haka ba ne? A to ai suke juya ƙasar, suke da ƙasar, suke juya ƙasar. Don haka a sanya wasu mutane da 'yan jajayen kaya akan highway suna ɓata mana lokaci muna tafiya, wannan zalunci ne. Wani na zo ya tsaye da ni, wai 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 abin da na ce, ya aka yi?
Wai yana so na ce to duba. A to kai dai ka san ni ba dan ƙwaya ba ne. To ba ka bata kanka lokaci. Da kana amfani da injin na zamani, injin ne zai alama, sai a ce to wannan motar ta tsaya, muna da bincike a kanta. Amma duk wanda ya zo ka tsaye da shi kuma a highway, akwai hankali a nan? Komi ana yin shi digital, ku kuna yin shi menene, analog kuke ta kome. Kullum kuna abun nan, kuna baya. Wai fa rigima ƙasa, wai sai an yi zanga-zanga a riƙa yin zaɓe ana amfani da na'ura. Wai zanga-zanga ake yi a yi zaɓe da na'ura. Duk duniya an wuce wannan. Ana zaɓe kowa na ganin sakamako, ana zaɓen kowa na gani a screen. Amma mu da yake azzalumai ne, macuta ne. Kuma wallahi in baka yi mutane abin kirki ba, duk yadda za ka yi sai ka faɗi. A ko ba shi ba ne? Ka kyautata wa mutane, ba ka da buƙatar ka ce ku sake zaɓe na. Za ka ce ka bari, su ce a'a sai ka yi, saboda ka musu adalci. Wa kam abbadal ihsanu insanan, da yawa ihsani yana bautatar da mutum ya zama naka. Wallahi dole gwamnati sai ta kare addinin mutane, dole gwamnati sai ta kare rayukan mutane, dole gwamnati sai ta kare kwakwalen mutane. Sannan hibzul mal, kiyaye dukiya, kiyaye dukiya. A Najeriya ne kawai motar awaki za ta yi fakin a ƙasashen Inyamurai, kowa ya zo yana ɗiba awakin nan yana kaiwa gida yana yankawa. Nawa aka yi? Ga bidiyo ana ɗauka, ƙatti na kama awakin mutane suna shiga da shi gida, ba abin da za a yi. Jihar na akwai gwamna, jihar na akwai kwamishinan 'yan sanda, jihar na akwai shugaban sojoji, ba abin da babu. Ya nuna maka me? Yau da za a ce ana wato a biya mutum da irin ko a auna wa mutum a irin mudun da ya auna, yadda suka tare motocin awakinmu suna kwacewa, mu ma sai a bi shagunansu duk a kwashe kayansu. Amma mu ba tarbiyyar mu kenan ba, ko ba haka ba? Mu ba mu haka, iyayenmu ba su taɓa nuna mana haka ba, kuma in za mu yi haka ba za su bar mu ba. Amma kuma ai enough is enough, ba abin da ya kamata ya ci gaba. Motar Dangote in ta accident, abinci ya zube ƙasa, motar ce ta Dangote, abincin kuma na wani ne ɗan kasuwa. Sai su riƙa bi suna kwashe shinkafa buhu-buhu, ana ɗaukar sa a bidiyo fa suna kaiwa gida. Idan yau wani abu ya faru, aka ce yau misali shago ne nan za a yi rusau, sai ka ga mutane na ɗaukar kayan jama'a, ana ɗaukar sa bidiyo. A wannan ƙasar Najeriya ba a kare dukiyar mutane, babu kare dukiya. Kuma wajibin gwamnati ne, yana daga cikin priority guda biyar, gwamnati ta kare dukiyar mutane. Abu na ƙarshe shine hifzun nasli, kiyaye nasaba. Kada gwamnati ta sanya wa mutane ido ana haihuwar 'ya'ya da ba a san uwayensu ba, irin yadda ake da 'ya'yan gindin gada ne ko ƙarƙashin gada ne a Legas. Duk ɗan da ba a san adireshin shi ba, ba a jingina shi ga wani uba, ya ga dama ya kashe wanda ya ga dama ya gudu, dama bai da uba, ba wanda ya san shi. Mafi yawa nan arewacin Najeriya, duk inda yaro ya kai da iskanci sai an ce dan gidan wane ne. Arewa ba, duk lalacewar yaro yana da wahala a ce maka wannan yaron ba a san inda ya fito ba. Amma su can a Legas da Port Harcourt za ka ga yaro ba a san uwar shi ba, ba a san uban shi ba, ba a san yaren shi ba, ba a san inda ya fito ba, shi kawai ɗan iska ne a ƙarƙashin gada. Irin waɗannan in suka yi yawa a ƙasa, ƙasar ba ta zama lafiya. Wajibin gwamnati ne ta tabbatar duk abin da za ta yi sai ta yi bisa ka'ida. Shi yasa akwai ƙasashen da baka isa ka je da mace ba sai ka kawo marriage certificate. Kawai a ganka da mace sai ka nuna takardar ema ta ce. Daga ciki akwai nan Egypt, akwai Saudiya. Najeriya ce yanzu in ka sauka a jirgi da mace, ba mai tambayar ka matarka ce, ina ka samo ta, kun yi aure, ina kuka haɗu, ba abin da ya dame su. Ƙila dai abin da suke so in ka zo da ɗan wani alheri ka ba su. A Najeriya in ka je shiga banki, na ƙofar banki yana son kuɗi, mai ƙirga kuɗin ya baka yana so ka bashi. Ba haka suke ba? Ba abin dariya ba ne, lalacewa ce ƙasar mu ta yi. Ɗan sandan da ka baro a waje yana son ka bashi kuɗi. Duk wanda ka gamu da shi me yake so ka bashi? Duk al'umma da ta koma ba abin da ke da mutunci sai kuɗi, za ta ɗanɗana kuɗarta. Kamar ka ce da yanzu muna ɗanɗanawa. Eh, ba abin da za a yi, magana ce ta kuɗi.
Yau da motar ka za ta samu matsala, ka tsaya kana gyara, wani ya zo ya yi tsaye, ba wata taimakon ka zai ba. A so yake in an gama ka bashi kuɗi. A kuɗi kawai, magana ake ta kuɗi, ka shirya ne kawai ka bashi kuɗi. Mutum aikinsa ne fa ya yi maka aikin da aka ɗora shi, gwamnati na biyansa, yana so ka bashi kuɗi. Ya za mu zauna lafiya? Ta ina? Ba mu nemi mu zauna lafiya ba, kuma wallahi gwamnati ba ta yi abin da ya dace ba. Wannan ita ce gaskiyan magana. Kuma gaya muku gaskiya da ake taimakon ku ake yi, ba ku yi abin da ya dace ba akan rayuka. Jihar Katsina akwai inda bai shiguwa, jihar Zamfara akwai inda bai shiguwa, akwai inda azahibu fiha mafqudun. Jiya jiya ina ganin wata yarinya yar makaranta tsakanin Zamfara da Sokoto, makaranta kawai za ta, an kama ta, tana nan tana shan ɗan karen azaba. Yanzu kai wannan in ta samu ta fito da rai, karatun ma ba ta daina ba? Eh, saboda Allah fa, babu hanya mai kyau, babu tsaro. Yanzu tsakanin Abuja da Kaduna sai kai awa 4, taya ta fashe, hanya ta yi raga-raga. Ita ma yanzu an kama gyarawa ne da gudu ana kamfen. Kifi na ganin ka mai jar koma, ƙarya kuke yi. Hanyar da suka ba da awarding contract ɗinta ya fi so biyar. Maƙaryata, maha'inta, zalumai, kuna cin mutuncin kanku ne. Ƙasashen duniya har Ghana ta fi mu ci gaba. Ghana wallahi sun fi mu ci gaba. Wuta ba ta ɗaukewa fa. Tun da muka je Ghana, duk kwanakin da muka yi, region tara muka je, wuta ko ƙyas ba ta yi, komi lafiya. Sannan ga tsaro. A dai abin da ido na ya gani, wutar su dai ba ta ɗaukewa, har dai muka dawo ba ta ɗauke ba. Saboda Allah, in sana'a za ka yi a Najeriya, sai dai ka nemi janareta, amma ba wuta. Kullum an rasa gane kai. Kuma kai da ka zo kai magana, duk yadda za a yi, you must have electricity. Haka, haka ya faɗa. Ba daidai ba ne. Wato ba a son mutumin da ya shekaru ya yi ƙarya, ba a so. Kuma wannan abun ana iya maganinsa, ana iya yi. Ba abin da yake tafiya daidai. Asibiti jiya, ka ji bayanin da nake muku akan asibiti jiya. Ilimi ya lalace, malaman makaranta kullum ba ni ba ni, magana kuɗi yake, nawa ka zo da shi? Yara na son yin karatu. Yanzu fa yaro sai shekara 5 a gida wai bai samu admission ba. In ka ga tsallan baɗaken da muka yi ta yi yara su samu makaranta, wai fa karatun suke so su yi, an hana su dama, kuma su dawo su dame mu a unguwa, kuma a ce musu criminal. Maganar da 'Yar'Adua ya yi, Allah ya ji kansa, da yake shi mutum ne mai ilimi. Kasan akwai mai ilimi, akwai wanda yake yana da ilimi amma illiterate din ne. Ga ilimin yana da shi da kwali, amma jahili ne, bai san hadari al-khataru alladhi yakmanu alai, wato hadarin da yake saman kanshi bai sani ba. 'Yar'Adua da aka yi fira da matarsa Turai ɗin nan, take cewa ya faɗa mata da bakinsa, ya ce, "Kin ga wannan jakan hannunki? Idan ba mu yi engaging youth, yara mun ba su aiki, matasan nan ba, wata rana ba ki iya riƙe wannan jakar ki yawo cikin unguwa." A yau kana da waya kana magana, wani yaro tsaya gaban ka ɗan ƙarami ya ce, "Ba ni wayar ka." Idan ka ƙi badawa, ya raba makogoron ka biyu. Ba haka ba ne? Ba dole ka bashi ba. Kai ta ihu, ɗan sanda zai zo ne, yana can a zaune cikin yunwa. Ɗan sanda yana can cikin yunwa. Kai da kaga ɗan sandan Najeriya ka san wannan cikin yunwa yake, bai ƙoshi ba, ba a bashi albashi na kirki. Mai fantamawa mutum ɗaya ne ke fantamawa a Najeriya, ɗan siyasa. Ni ina tausaya ma 'yan siyasa tsakani ga Allah, ina tausaya musu. Idan al'umma ta muku kukan kura, mu ma masu wa'azin ba mu tsira. Wani ya min voice ya turo cewa, "To malam, kai ne mai cewa kai zanga-zanga, to ka shiga hankalinka. Kai ne mai cewa zanga-zanga haramun ne ko? To ka shiga hankalinka, za mu haɗa da kai." Wa'innan mahaukatan yara ne, da gaske yake yi, za su haɗa da kai ɗin. To don haka nan wallahi 'yan siyasa ku shiga taitayinku.
Zaluncin da kuke wa al'umma ya yi yawa, da almubazzaranci da dukiya al'umma. Ba tsaro, ba abinci, ba ilimi, ba ma mutunci ƙasa. Wa'annan abubuwa guda biyar, Allah ya sa gwamnati za su tsare wa mutane. Duk gwamnatin da ta gaza tsare wa'annan abubuwa guda biyar ko ɗaya daga ciki, to wannan gwamnatin ta gaza. Kuma ko gwamnatin wace ce, ta gaza, ta gaza. To kaji, kuma duk lokacin da kuka ji malamai sun yi shiru sun daina magana, to kar ku ji daɗi, wallahi sun gaji ne. Kuma abin da zai biyo baya ba mai daɗi ba ne, ba mai daɗi ba ne. Allah ka gyara zuciyarmu. Muna roƙon Allah ya ba ku ikon gyarawa. To kaji, ka duba biyayya irin ta soja, ya fito yana bidiyo yana cewa an zalunce shi. Aka ga an fara samun matsala. Duk a wanda ka sani ba wanda ya kai soja biyayya, duk a wani mai kaki ba wanda ya kai biyayya soja, amma ya kai ya fito ce kai cutar mu ake yi. Sai a ce a zo a mai menene, court martial ne kawai, akwai wani abu da ake a yawa mutum zuru zuru ya canja magana. Duk abin da za ka yi wa ɗan adam, in ya bijire ya bijire kenan. Tun kafin ya bijire ka masa adalci. Ai ba mu kaɗai ba ne a Afirka, ko ba haka ba? Ba mu kaɗai ba ne. A nan Egypt duk bayan kilomita 100 za ka ga motar kashe gobara, amma mu mota in ta kama wuta tsakanin daga nan zuwa Kwali ba motar kashe gobara. Kai nan Abuja in gobara ta tashi sai a rasa yadda za a yi, ko ba haka ba ne? Motar kashe gobara, ka duba duke da ta cinye a Singa, saboda ba a shirya ba. Amma kullum ana ƙara fito da hanyoyin da za a tatse mu, a tatse mu, wai kuma a haka wai mu yafe. Ya za mu yafe? Ta ya za a yi a yafe? To abin da ake cewa ganga in ta faye zaƙi fa ta kusa me? To Allah ya ba da iko a gyara. Amma wallahi al'umma, wannan Ramadan mutane ɗaiɗaya ne suke cin abinci. Kar kai la'akari da wanda yake Abuja, shi ya je tudun na tsira, yana ci yana ƙoshi hada jami'a. Amma waɗanda suke gida, magidanci ya bugo waya ya ce a taimake shi da ko 1,000 ne ya buɗe baki. Nawa ake yi? Yanzu haka ina da text a wayata, wallahi jama'a sun fi 20, duka waɗanda suke so ne in taimaka musu ko kuma in yi magana a taimake su da abin da za su ci yau. Wallahi jama'a, text na mutane a wayata ya fi guda 20. Wani ma ka san shi, kai daga ciki har da malamin addini, fitaccen malami, ya iya fitowa ya gaya maka kai ce wallahi ba ya da shi kuma bai da yadda zai yi. Waɗanda suke cikin wannan halin suka shiru, ba Allah kaɗai san adadinsu ba. Abinci, abinci ma ba za ku bari mutane su ci ba. Wani irin bala'i ne wannan abinci wanda Allah ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Allah ya ce suna ciyar da abinci, suna so, amma za su ɗauka su bayar wa za su ba? Miskinan, talaka, wa yatiman, da maraya, wa asiran, har wanda yake prison bai kamata a hana mashi abinci ba, ɗaurarre. Amma mu a Najeriya an mai da mutane mayunwata. To gwamnatocin da suka mai da 'yan sandan da ke kare su mayunwata, kai sa taimake ka? Karan farautar su ma ranar zaɓe bai ci abinci ba. Karan farautar su ranar zaɓe shi ma bai ci abinci ba, sai kai za a ba abincin? Ai mugunta ce. Wai kwanan nan an tara malamai ko jihar Sokoto ne, ana ba su ko 50,000 ne da buhun shinkafa. An tara su ana ɗaukar bidiyo. In za a baka shinkafa, a ɗau hotonka ta sama, a ɗau hotonka ta ƙasa, a ɗauka ta gefe, sai hoton ya nuna buhu 40 aka baka. Hoto yana nuna buhu 40 aka baka, alhali buhu ɗaya aka baka. Wani irin masifa ne. Malamai da rawani fa da malin malin, hey, mun gode, mun gode, mun gode. Yunwa, Allah ka raba mu da yunwa. Kamata a kira kowa ya ƙi zuwa, kowa ba ya ƙi zuwa, ce ba a so. To amma tun da mutum yunwa ta kama shi, dole ya haƙura ya zo ya karɓa. Ba daidai ba ne. Allah ka gyara zuciyarmu.
So da haka yan uwa, waɗannan abubuwa dole a kare wa mutane. Daga ciki akwai ainihin jinanan mutane. A karewa al'umma jinanansu wajibi ne. Don haka yadda kuke ganin sahabban nan ana yin ɗauki ba daɗi akan jini, ɗauki ba daɗi akan rai, ɗauki ba daɗi, to wannan abu ne wanda dama musulunci shine ainihin addinin da ya zo da wannan ɗauki ba daɗi. To kaji, Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Ibnu Abbas yake cewa a faɗin Allah ta'ala da aka ce fa asabakum ghamman bi gammin, ko wato baƙin ciki akan baƙin ciki. Allah ya jera muku baƙin ciki guda biyu. Baƙin ciki na farko, da kuna kan nasara, Allah ya karya ku. Da ku kuke ji masu, suka dawo suna ji maku. Da ku kuke korarsu, suka dawo suna korarku. Da ku ke kashe su, suka dawo kashe ku. Kaga wani abin baƙin ciki ne. To baƙin ciki na farko dalilinsa kenan. Baƙin ciki na biyu kuma saboda saɓawa manzan Allah, saboda saɓawa manzan Allah. To kaji, don haka duk yayin da aka ce annabi ya ce a yi kaza, ga yanda annabi ya faɗa, karka kawo naka ka ce amma kuma in kun lura. A'a, shari'atul islami salihatul litatbiqi fi kulli zamanin wa makan. Shari'ar musulunci ta dace ta tafiyar da kowane zamani da kuma kowane irin wuri. Muna ganewa? Shari'ar musulunci. Hakanan Yusuf al-Qaradawi rahmatullahi alai hakanan yayi rubutu, shari'ar musulunci ta dace da implementation a kowane zamani da kuma kowane wuri. Kuma inda za a kawo ta da an zauna lafiya, ba wani maganan pending cases. Yanzu fa idan ka kai wani ƙara akan gidanka yana haya, sai ku shekara 3 yana cikin gidanka yana maka gwalo. To ba haka ba ne? Saboda ai babu mu judiciary a ƙasar mu is totally collapse. Eh, a gaskiya kenan, bai ya rushe. Iya kuɗinka, iya mai ya shagalinka. Haka ya kamata. Shari'a ita ke riƙe ƙasa. Yanayin judiciary ɗinku, idan doka tana aiki, kowa zai shiga hankalinsa. Muna ganewa? In doka tana aiki, a'a, doka tana aiki ne akan wasu mutane banda wasu mutane. Haka in ƙasa ta koma haka, to an samu matsala. To kaji, baƙin ciki na biyu saboda saba wa manzon Allah. Eh, an saba wa annabi kuma an gaba daɗi. Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa Abubakar ya kasance idza zakara yawma Uhudin, idan ana hira aka ambato ranar faɗan Uhudu, zai ce za ka yawmu kulluhu li Talha. Wannan rana ce da Allah ya bayyana wane ne Talha ɗan Ubaidullahi. Ranar gaba ɗaya ranar Talha ce, dan babu wanda ya ba annabi gudunmuwa irin Talha ɗan Ubaidullahi. Talha ko ina jikinsa rauni ne, ko ina shi zai saba annabi a kafaɗa, yana haurawa da annabi dutse. An riga an ji wa annabi rauni, an jefa annabi a rami. Mushrikai, duk wanda ya zo yaƙin annabi ya kawo shi, annabi yake son kashewa. Wani ma ya ce na rantse da Allah ba zan koma gida ba sai na kashe annabi. Aka ba annabi labarin abin da ya fara, annabi ya ce ni kuma ni ne zan kashe shi, kuma annabin ya kashe shi. Shi yasa aka ce mutum mafi taɓewa a duniya rajulun qatala nabiyyan aw qatalahu nabiyyun. Mutumin da ya kashe annabi ko kuma annabi da hannunsa ya kashe shi, wannan ya fi kowa taɓewa. Ya zo ne yana cin alwashin kashe annabi. Don haka cewa suke aina Muhammad, aina Muhammad, ina Muhammadin yake? Ce ai ga ya can yana hawa dutse, ga ya can tare da Ɗalha. Sai a yo kanshi, Ɗalha ɗan Ubaidullah sai ya aje annabi, sai koma ya cafki wa'innan kafirai, bai barin wani ya wuce. Zai tattaro su gaba ɗaya, ya saru wancan, ya datsu wancan, ya bugi wannan, shi ma a buge shi. Idan ya gama zubar da waɗannan, sai ya sake zuwa ya saba annabi a kafaɗa, sai su ci gaba da hawa dutse. Haka aka ci gaba da yi sai da ya kai annabi tudun na tsira. Shi yasa Abubakar yake yaba masa, ya ce za ka yawmun kulluhu li Talha. Wannan rana ce ta Talha da ya nuna bajintarsa. An zo ana bonanzan aljanna an bashi, kai kuma kana kumfan baki. To ka ji abin da yi. Kai lokacin kana alamul gaibi, ba a ma san da kai ba, baban ka ma ba a san da shi ba. Akwai ba haka ba? Yawwa, ka ji aikin da yi. Kai lokacin kana ina? Kuma a gurin mutum nawa ne? Idan Allah ya tashi daga darajar mutum fa, sai ya daga darajar shi. Shi zai kawo sanadi ya daga darajar shi.
Kuma ba ka gane masoyi na gaskiya sai irin wannan ta faru. Yanzu wannan akwai mai shakka akan soyayya shi da manzon Allah? Sai daga baya fa aka ji aka mai kula da ciwukan da aka ji masa saboda kare annabi. To kaji, kuma wannan abin da ka gani har yau ana samun waɗanda suke da wafa'u, ko ba haka ba? Masu wafa'u ko cikin mutane yana daga cikin karamci a ce kai mutum ne mai wafa'u. Wane ya yi maka wani abu a rayuwa ko ya taimake ka, wani abu ya taso ka tsaya mishi ko da za ka rasa ranka. Ana ganewa? Yawwa. An samu a nan Najeriya na ga lokacin ko juyin mulkin Babangida ne da wani UK Bello ya tsaya wa mai gidansa har aka kashe shi. Kaga wannan shine ɗa. An fahimta ai. Amma a ce ka tsere ka ban mai gidanka, ina amfaninka? Ai kamar nauni ne da aka yi abin nan, aka zo rigima Banu Umayya, shekarar su sun fi 90 suna mulki, aka samu rigima tsakaninsu da Banu Abbas. Matar shi tana ce mai kada ka je faɗan nan, guguwa ta riga ta taso, Banu Abbas sun taso da ƙarfinsu, ka bari. Shi kuma soja ne cikin Banu Umayya. Ya riƙe hannun matarsa, yarinya ƙarama, ya ce mata bi'sal maula ana yuqbilu inda tama wa yudbiru inda alfaza. Ya ce mata tir da ni a matsayin mabiyi, a matsayin soja, wanda mutanen nan sun ɗauke ni soja, sun bani ci, sun bani sha, sun ɗauki nauyin rayuwata da komi nawa. A lokacin kwaɗayi da daɗi ina tare da su, yanzu kuma jarabawa ta same su, in gudu in basu. Ya ce wallahi tir da ni. Don haka nan ya yarfa hannun matarsa ya tafi cikin yaƙin nan, a nan ya rasa ransa, sai dai ta zawarci ta sake aure. Wannan shine ɗa. Amma ba a wayi gari wani mutum ya taimake ka a rayuwa ka dawo kana faɗa da shi ba. Ya taimake ka a rayuwa saboda adabul wafa, a wayi gari wai shine abokin faɗanka kuma. A malam, baka yi ba. To kaji, shi yasa annabi yadda Allah ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka ya zaɓi na kusa da shi ɗin nan. Duk wani wanda Allah ya san zai cuci annabi, sai da Allah ya bayyana mai wane munafiki ne. Shi yasa annabi yake gaya ma Huzaifatul Yamani, wane da wane da wane duk ba su tare da mu, duk munafukai ne. Duk wanda Huzaifa ya ce munafiki ne, to munafiki ne, domin annabi ya gaya masa. Umar dan Khattabi ya matsa masa ya ce don Allah na haɗa ka da girman Allah, ina so ka gaya min annabi ya lissafa ni cikin munafukai? Huzaifa dan Yamani ya ce ko kusa Umar baka ciki, ko kusa. Ya ce alhamdulillah. Ba wai yana so a gaya mai su waye munafukan ba, ka san ai halin mu ne wannan ko dan lissafo mun su, bi ma'ana tun ma farko ya cire kansa kenan. A'a, yana so ne ya ji a munafukan da annabi ya faɗa shi yana ciki ko Allah ya tsallakar da shi. Aka ce mai baya ciki, ce to shikenan, shikenan. Saboda akwai waɗanda ba su tare da annabi, annabi yana kullawa suna warwarewa. Su aikinsu ne su fita da annabi ya gama wa'azi sai su koma can, me kuma ya faɗa yau, ma za kala anifa, me kuma yau ya ce, ɗan gaya mu abin da ya faɗa. Su haka suke. Yau kuma me aka faɗa? Hai malam, annabi ya sha fama. Annabi yana da masoya na gaske, kuma kam yana da makiya na gaske. Eh, amma duk da haka saƙon annabi sai da ya cika, ya kai duk inda rana ta bullo, sai da saƙon manzon Allah ya kai sallallahu alaihi wasallam. Don haka ummuna Aisha take cewa mahaifinta Abubakar yana cewa wannan rana ce ta Talha. To kaji, haka ya ci gaba da bada labari, ya ce ni ne farkon wanda ya zo kan annabi lokacin da aka yi wa annabi ƙawanya. Abubakar ya ce ni ne farkon wanda na iso kusa da shi. To amma yaƙi tun da juyin juyi ne, za ka nemi kanka ma ka rasa, saboda ba wuri ɗaya za ka tsaya inda ka ga dama ba. A wannan ai hira kenan ake. In yaƙi ne kawai inda ya kama can za a ganka. Ya ce to ni ne dai farkon wanda na zo yaƙin, na zo kusa, amma daga baya Talha ɗan Ubaidullahi shine ya ɗauki nauyin al'amura. Mun je yadda aka harba wa annabi wannan ƙarfe da ya riƙe masa, da kuma yadda shi wancan ɗaya daga cikin sahabi Abu Ubaida ibn Jarrah ya cire wa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ainihin ƙarfe. Wanda yake bamu wannan labarin shine Sahal ibn Sa'ad, yake ba da labari yake cewa juriha ko wajaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an ji wa annabi ciwo a fuska. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, mutanen da suka zubar da jinin annabi mala, kai, Allah da haƙuri yake. In banda Allah ya ce shi mai haƙuri ne akan annabi, To gaba ɗaya Allah zai narke su nan take. Amma aka ji wa Annabi ciwo, jini na tsilala fuska Annabi. Wa kusirat rubaiyatuhu, aka cirewa Annabi fiƙa, wannan haƙorin daga biyun nan na tsakiya, to na gaba aka cirewa Annabi. Yanzu kai, faɗan da aka cire haƙori ƙaramin faɗa ne? Ƙaramin faɗa ne? A nan Uhudu aka yi shi. Hai, mun samu musulunci arha. To kaji, aka cire mai ruba'iya, jini na tsilala a kansa. Wadda take wanke mai jini ita ce Fatima, 'yar manzan Allah. Da aka dawo, ita ce take sa ruwan zafi ko ruwan ɗumi da ainihin wani abin da tana gogewa Annabi jini a kansa, tana gogewa Annabi jini a fuskarsa. Wannan rana an dawo ne jina-jina, ga wane da wane a kareraye, ga wane ba hannu, ga wane zube ba kafa, ga wane kaza, ga wane kaza. To kaji, ko yanzu in na ga mutum yana cewa sojoji ba sa ƙoƙari, ka je asibitin sojoji, ka je kamar 44 can Kaduna, kaga an kawo sojoji, wani an bom ya lalata mai cinya, wani ba hannu, wani ba kafa. Kana kwance a gidanka kana bacci. In ba dan su ba, ƙarya kake kai bacci, amma kana cewa ba su iya ba. To kai ma ka je ka yi mana, ko ba haka ba? Ba namiji ba ne kai? Sojoji ba sa ƙoƙari. A'a, kai dai baka je ka gani ba. In ana nuna maka sojoji wani ba hannu biyu, wallahi jama'a, ba hannu biyu, malam, aikin soja kai malam ba ƙaramin magana ba ce. Tun asalatan abu ne na wahala. To kaji, don haka nan idan ka tashi sojoji kai masa addu'a, Allah ya ba su nasara, ko ba haka ba? Da 'yan sandanmu da jami'an tsaro da duk mai kare rayukan jama'a, Allah ya ba shi nasara. Yawwa, dan kuma abin da ake na ɗan kwaɗayi, Allah ya shirya duka yi, za a haɗa ko ai waccan addu'a kuma ai wannan. To Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka dai Annabi sallallahu alaihi wasallam an ji masa ciwo, diyarsa ce mai wanke masa, tana ainihin share masa wannan jini. Annabi ya haɗu da ainihin jarabawa. To kaji, har lokacin da Fadima ta ga ruwa baya wanke jinin nan, daga nan kawai sai da ta ɗauki wani tsimma, kawai dole sai tsimman ne zai iya tsaye da jinin a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai, an yi abubuwa. Shine Allah ya ce fa asabakum ghamman bi gammin, bakin ciki ya same ku akan bakin ciki. Ga bakin cikin hazima, ga bakin ciki na kun saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na abin da ya same ku. To kaji, muna roƙon Allah ya tsare mu daga saba wa manzon Allah. Duk abin da Annabi ya tsaye da mu a kan shi, Allah ka ba mu ikon tsayawa. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana alfarma, ya sanya mu cikin waɗanda za su taimaki Annabi, da waɗanda za su taimaki addinin manzon Allah, da wanda za su ba addinin gudunmuwa. Allah ta'ala ya ɗora mu akan daidai. Za mu tsaya wannan gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.